Shin wannan sassaƙa ce ko ɓatacciyar kimiyya? Lallai ƙirar waɗannan mutum-mutumai sun tabbata ababen al'ajabi. Sun kasance aikin tsofin ƙabilun Misrawa na farko-farko tun zamanin tsohuwar masarauta, wato Old Kingdom, a daula ta huɗu, kimanin shekaru 4500 da suka gabata. Buɗe idon basirarka ka kalli asalin ƙwarewa wajen ƙera waɗannan mutum-mutumai na Fir'auna da matansa guda biyu. Kalli fasalin yatsun ƙafarsu, kalli jikinsu, kalli yadda duk wani ɓangare na surar halittar ɗan adam ya fita fayau a wannan zane ba tare da kuskure ba. Kuma fa an yanko dukkanin wannan mutum mutumi ne daga jikin dutse ƙwaya ɗaya ta, sannan kuma yana cikin duwatsun da suka fi kowanne dutse ƙarfi a wannan duniya. Wani abin al'ajabi kuma dai shine su waɗannan mutum mutumai sun kai guda shida, kuma kowanne daga cikin su fasalin tsayuwar Fir'auna da yadda fasalin tsayuwar matansa suke ya sha bamban kamar yadda kuke gani, amma kuma halittun kamanninsu kamar an tsaga kara, kai sai ka rantse da Allah photocopy akai. Ai ko da na'urar laser ko injin CNC machine da muke da su a wannan zamani ba lallai ne su iya aikata irin wannan aiki ba. Amma ni duk ba wannan ne abin da ya fi kulle min kai ba, sai batun mainstream na cewa wai an yi amfani da cisir da guduma ne wajen sassaƙar.